Talaka mai neman yadda za a iya ci ɗan wake, ka kama shi ka ce kana faɗa da gwamnati, a kana cutan talaka ne. Ba abin da talaka ya maka, shi ma fama yake a ƙasar. Wannan idan ka kashe shi zaka gamu da Allah, zaka gamu da mai shi, don bawan wani ne, kuma ka san wani da nake faɗa shine Allah, bawansa ne, kuma wallahi zaka gamu da shi tabbas. Ka kashe, idan ka kashe zaka mutu kai ma, kuma zaka zo gaban Allah. Kai ka sani duk jimawa, ko ba daɗe ko ba jima, sai ka mutu, kuma kiyama za ta tashi, kuma akwai hisabi, bayan hisabi akwai shiga wuta ko aljanna. Na ga kai makanka faɗa, ka tuba daga abin da kake aikatawa. Muna kuma addu'a a jihohi irin su Kebbi, irin su Sokoto, irin su Zamfara, irin su Katsina, irin su Kaduna da wasu gurare. Duka muna addu'a, Ubangiji ya Allah, ka kai ɗaukinka wannan gurin. Masu tada wannan fitinar, idan za su shirya, Allah ka shirya su, in ba za su shirya ba, Allah ka yi maganin su ya Allah. Kuma su sani za su gurfana a gaban Allah. Inda na ga wani lokacin har karbara suke, suna kabbara, sun san cewa akwai Allah, kuma babu inda Allah ya halatta musu wannan aikin. Babu inda Allah ya halatta ka kashe mutum ya yi noma ka ce sai ya biya ka haraji, ka ɗauke masa matarsa, ka ƙona masa gida. Babu wani jihadi a addini wanda ake yinsa da haka, ba a yinsa. Babu wani addini da ya zo da wannan. Na ga ku ji tsoron Allah, dukkanmu za mu gurfana a gaban Allah. Za ka yi ma Allah bayanin abin da ka aikata na kashe mutane da kai babu dalili. Za ka yi bayani. Allah ba zai bar kowa ba. Dukkanmu wallahi za mu mutu. Babu wani illa atir rahmani abdan, sai ya zo ma Allah yana bawa, ko babu wani sai ya zo ma Allah fardan, shi kadai zai zo ya tsaya. Saboda haka ku ji tsoron Allah wajen haɗuwa da shi ranar tashin alkiyama da kuke kashe masa bayinsa, ba abin da suka muku. Domin idan mutum ya ce da gwamnati yake faɗa, to ai bai kamata ya tsare talaka a hanya ba, ko bai kamata ya shigo gari ya kama talakan da baya mulki ba, ko ba haka ba? Mai talaka ya maka wanda shi ma fama yake da abin da zai ci, da ya za a iya rayu, ya zai iya jinya, ya ɗansa zai yi karatu, shi ma fama yake. Idan da gaske da gwamnati ake yin faɗan, to ai sai a je a samu gwamnati. Amma talakan da ya shiga motar kasuwa, wani ya kasa shiga motar kasuwar, ka zo har ƙauyensa ka ta da shi, shi mai ya sani ma akan mulki? Ba abin da ya sani. Kuma dan me zaka zo ka kama wannan, ka ce kuma da gwamnati kake faɗa? Ah, wannan gwamnati ne? Talaka a gidansa, gidan zana, ka cinna ma gidan wuta, ya gudu, ka tsare shi, ka kama, ka shiga daji da shi, ka ce sai an biya ka. Gwamnati ne za ta biya ka kuɗin ko shi? Ai ka san ba da gwamnati kake faɗa ba, da kawai dai kana cutar mutane ne. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai gurfanar da kai. Ka ji tsoron ranar da zaka gamu da Allah, zaka mutu. Ka ji tsoron wannan. Idan gwamnati ne, gidanta yana Abuja, ko ba a Abuja gidanta yake ba? Yawa, in kuma a jihohi ne, gidajen gwamnati suna nan ko? To sai ku je wurin, ku kama gwamna, ko ku kama 'yan majalisu, ko ku kama shugaban ƙasa. Amma talaka mai neman yadda za a iya ci ɗan wake, ka kama shi ka ce kana faɗa da gwamnati, a kana cutan talaka ne. Ba abin da talaka ya maka, shi ma fama yake a ƙasar. Wannan idan ka kashe shi zaka gamu da Allah, zaka gamu da mai shi, don bawan wani ne, kuma ka san wani da nake faɗa shine Allah, bawansa ne, kuma wallahi zaka gamu da shi tabbas. Ka kashe, idan ka kashe zaka mutu kai ma, Kuma za ka zo gaban Allah. Kai ka sani, duk jimawa, ko ba daɗe ko ba jima, sai ka mutu. Kuma kiyama za ta tashi, kuma akwai hisabi. Bayan hisabi akwai shiga wuta ko aljanna. Na ga kai kanka faɗa, ka tuba daga abin da kake aikatawa. Wannan shine.